Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi zargin cewa da gangan aka ƙirƙiri ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram domin a ga bayan ƙasar nan. Ɗan ƙasar China nan da ake zargi da kashe budurwarsa Ummita a Kano ya fara gabatar da shaida a shari'ar da ake yi masa. A ƙetare, an haramta wa ma'aikatan lafiya a Zimbabwe shiga yajin aiki da ya zarta sa'o'i 72. To ni ne Ammar Wakili Shanono da zai karanto labaran a wannan dare. Kuna da sauraron mu a shafinmu na Facebook ko kuma YouTube a SNN Hausa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi zargin cewa da gangan aka ƙirƙiri ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram domin a ga bayan ƙasar nan. Ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi bakuncin mambobin ƙungiyar limaman ɗariƙar Katolika a ƙasar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Kamar yadda kakakin shugaban ƙasa Femi Adesina ya faɗa a cikin wata sanarwa. Buhari ya ce aƙidar 'yan ta'addan wacce ke ƙoƙarin hana mutane neman ilimi gurɓatacciya ce da ke ƙoƙarin hana ci gaba. Shugaban ya kuma ce zai ƙara mayar da hankali kan nasarorin da ya samu a ɓangaren tsaro a mulkinsa, kamar yadda zai yi wa ɓangaren tattalin arziki kafin ya miƙa mulki a ranar 29 ga watan Mayu mai zuwa. Ɗan ƙasar China nan da ake zargi da kashe budurwarsa Ummita a Kano ya fara gabatar da shaida a shari'ar da ake yi masa. Hakan ya zo ne bayan masu ƙara sun kammala gabatar da nasu shaidun a gaban babbar kotun jihar Kano. A zaman babbar kotun na yau, mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya ci gaba da sauraron tuhumar da ake yi wa Mr. Geng da kashe tsohuwar budurwarsa Umu Kulsum Sani Buhari, wadda aka fi sani da Ummita. Mr. Geng ya tsaya a gaban kotun a matsayin shaida, ya bayyana wa kotun yadda suka haɗu da Umu Kulsum, inda ya ce wata ƙawarta ce ta ba ta lambarsa ta kira shi cewa tana ƙaunarsa kuma za ta aure shi, shi kuma ya amince. A jihar Bauchi, tsohon minista Bello Kirfi ya shigar da ƙarar gwamnatin jihar ta Bauchi bisa kwance masa rawani a matsayin wazirin masarautar Bauchi mai ɗimbin tarihi. An kwancewa Bello Kirfi rawani ne bisa rashin biyayya da girmamawa ga gwamnan jihar Bala Muhammad Abdulkadir. Kirfi ya riƙe kujerar minista ƙarƙashin mulkin marigayi tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari da kuma mulkin Olusegun Obasanjo. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, an haramta wa ma'aikatan lafiya a Zimbabwe shiga yajin aiki da ya zarta sa'o'i 72, inda waɗanda suka saba dokar za su iya fuskantar hukuncin ɗaurin wata 6 kamar yadda sabuwar dokar ta nuna. Ƙungiyar likitocin ƙasar da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce sabuwar dokar za ta ƙara dagula al'amura a ƙasar tare da tilastawa likitocin neman aiki a ƙasashen waje. Likitoci da ma'aikatan jinya a ƙasar dai sun sha shiga yajin aiki kan matsalar albashi da ƙarancin kayan aiki da magunguna. To ina ga ƙarshen labaran kenan a wannan dare daga nan tashar SNN Hausa. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, ni ne Amar Wakili Shanono nake cewa ku kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.